Ke, me ya kawo ki gurin nan? Me yasa kike yawan bibiya ta ne? Kina wasa da rayuwarki ko?
Na zo mu yi magana da kai ne, kuma magana mai muhimmanci.
Magana mai muhimmanci. Ina fata dai ba wannan tambayar shashancin zaki kare min ba. Ina jin ki.
Shaho, ka bar rayuwar nan da kake ta ƙarya ka koma rayuwar gaskiya.
Ban gane me kike nufi ba. Kin san ni ne? Kin san rayuwata ne?
Tabbas ban san rayuwarka ta baya ba, amma a jikina nake ji kai mutumin kirki ne, kuma ina so in tabbatarwa da duniya haka. A yanzu kai akuya ne lulluɓe da fatar kura. Domin rayuwar da mutane suke gani taka ba haka take a zahiri ba. A cikin idonka na fahimci haka. A duk lokacin da na ga ƙwayar idonka, mutumin kirki nake gani, mai kamala, saɓanin yadda duniya take ganin ka.
Ni ba mutumin kirki ba ne. Kuma wannan rayuwar tana mun daɗi. Saboda haka kar ki ƙara yin wani yunƙuri na nuna ni mai mutunci ne, ba ni da mutunci. Ke, bar nan gurin.
Ba zan tafi ba.
Ki bar nan gurin in ba so ke na illatar da ke ba.
Ba za ka iya ba.
Zo mu wuce.
Ka tsaya mu yi magana.
Wai Oga Shaho, yaushe mace ta samu damar da za ta ringa ma wannan abu?
Burina, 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 burina.
Ashe kina nan, na duba ofis ban ganki ba.
Eh, ina waya ne a nan gurin.
Ok, so dama aikin da kika bayar ne na gama duk kamar yadda kika buƙata. Kika ce a arranging ɗinsu na shirya miki, to shine na kammala na.
Amma ka tabbatar ka arranging ɗinsu yadda ya kamata?
Ai, duk abin da kika buƙata, duk komai yana ciki.
Okay.
Amma Nafisa, in tambaye ki, me yasa kika zaɓi lallai sai kin yi project akan Shaho duk da irin hatsarin da yake ciki?
Ka taɓa ganin aikin da ba shi da hatsari kamar?
A'a, ban gani ba.
Musamman ma akan journalist. Ka manta rantsuwar da ke akan mu ne a matsayin mu na 'yan jarida?
A'a.
Ni wannan shine ma babban nasarar da nake tunkara a kai. Saboda duk abin da za ka yi babu haɗari a ciki, to ba ka taɓa samun nasara a kan shi.
Tunkarar irin wannan mutanen yana da hatsari sosai. A matsayina na abokin aikinki, ina mai baki shawara da ya kamata ki bar wannan project ɗin.
Kamal, idan har shawara ce wannan, I'm respecting you, ka yi haƙuri, amma wannan aikin is very important to me.
Mafi yawancin 'yan jarida da kaga sun yi suna sai da ka sa rayuwarsu a cikin haɗari. Sannan. So ni ina ganin wannan abun ba wani matsala ba ne ba. Ni wannan shine babban nasarar da nake tunkara a kai. Saboda duk abin da za ka yi babu haɗari a ciki, to za ka taɓa samun nasara a kan shi.
Amma dai ya kamata dai ki tsaya ki nazari sosai.
Insha Allahu za mu kai ga abin da muke so.
Shikenan. Allah ya taimaka.
Amin.
Go ahead. Bari na koma ciki.
Ciki za ka koma?
Eh.
Da Allah ka kira min Azima.
Okay, to shikenan.
Sai ta zo ta same ni.
Hello? Na faɗa maka ka daina kira na, ina cikin surutu. Ka riƙe wayanka, zan turo ma message yanzu. Eh? Na faɗa maka.
Ya naga duk kin sauya da zuwa na?
Ba komai, Oga Shaho.
Da wa kike waya?
Ina waya da yayan a ƙanin babanmu.
Alamunki bai nuna hakan ba. Kin san wani abu? Kada ki sake in fara zargin ki. Alamunki bai nuna cewar kina waya da wani ɗan uwanki ba. Yanzu kina cikin dabata ko? To shigar kika sani, amma baki san fitar ba.
Tuba nake, Oga Shaho. Kamar yadda na yi maka alƙawari a farko, ba za ka taɓa samuna da cin amana ba. Na maka alƙawari.
Da kin kyauta wa kanki. Domin mafi munin hukuncin da nake yi shine wanda nake yi wa wanda ya ci amanata. Za ki iya warewa, koma cikin mutanenmu.
Na gode, Oga Shaho.
Burina, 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 burina,
Assalamu alaikum. Anti Nafisa gani.
Azima.
Na'am.
Kin tuna project ɗin da nace za ki taya ni?
Akan shawo ko?
Project ɗin ya kammala. Yanzu aikin kawai za mu fara. Abin da nake so da ke yanzu, dan Allah ki je ki adana min shi, ki kula shi, saboda za mu fara aikin ba jimawa.
Ok, to insha
Kar ki mun wasa da shi. Dan Allah, kin san aikin nan is very important to me.
Burina, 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 burina.
Safwan, a halin yanzu na yi nisa a project ɗinka. Domin na ci ƙarfi a ɓangaren shaho. Saura na Husna. Yanzu ka turo min details ɗinta haɗe da hotonta. Aya, send it now. All right. What? Is this Husna? How this impossible?
Kai, gaskiya kana da kira. Kai, gaskiya kirar ka ta haɗu.
Ina son ki. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun. Ku shirya! Sabo, Zagaya, kuma da zafin kafce.
Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Kwaf kamar gashi yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abun kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to, ni ne Deva.
Rajamuli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zo abokina.
Kai, ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bamban da irin Daga Algaita Top Studio. Kai.
Ku kama ta man.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma?
Naka ne.
Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Muleka India.
Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe.
A kafta.
To yi kenan.
Me yasa ina kiran ki kina yanke waya?
Saboda ina kusa da kai ne. Amma lafiya Bosman kake min irin wannan kiran? Baka taba min irin wannan kiran ba. Ina fatan dai lafiya.
Zo, zo ki ji. Abinda nake so da ke, ki yi terminating wannan project ɗin da na baki akan shaho.
Sabida ni?
Kar ki ƙara kusanta inda shaho yake.
Me yasa? Me ya faru?
Kar ki damu da abin da ya faru. Ni dai abin da nake so da ke, ki dakatar da project ɗin nan.
Ko kai ma ya yi maka barazana ne?
Ba wata barazana, kawai dai ni na baki project ɗin nan, kuma yanzu na ce ki dakatar da shi. Kar ki ƙara kusanta inda Shawo yake. Amma bakin ce Shawo yana da matuƙar haɗari ba?
Ƙwarai da gaske.
Kuma kina ganin haɗarinsa zai iya cutar da mace?
Gaskiya ban taɓa gani ba, amma mutum mara imani kamar wannan zai iya yin komai.
Good. To kawai ki dakatar da wannan project.
Burina, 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 burina.
Baiwar Allah, ke kike sallama dama a cikin gida?
Eh, ni na aika a kira min kai.
To ina jinki, Allah sa lafiya ne.
Na zo ne na yi magana da kai akan kisan ƙaninka da aka yi.
Kisan ƙanina? To akwai wanda bai san Shawo ba ne kashe mu ƙanina? Kai. Kuma babu wanda zai iya zuwa ya samu hannu ya taimake ni?
Da ka tsaya ka saurari abin da zan faɗa maka, da ba kai wannan maganganun ba.
To ina jinki.
Ashiru, ba Shaho ne ya kashe makaninka ba.
Eh, ba Shaho ba ne ya kashe min ƙanina. Ba Shaho ba ne ya kashe min ƙanina. Ya turo ki ba? Ya turo ki har ƙofar gida. Shine kawai. Amma kaf garin nan waye zai ce bai san Shaho ba ne ya kashe min ƙanina? Amma dukan ku kuka yi shiru kuka ƙyale ni.
Kai wallahi Aliyu matsala ce da kai yanzu gashi sai buga mutane bal waje kake yi. Malam ba bal ɗin mu.
Burina, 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 burina.
Algaita Dub Studio.
Shin kana muradin ka ceci ran babanka? Idan har ka ci wannan gasar, miliyan 20 ɗin da kake nema, ni zan baka.
Ku shirya!
Waye kai? Raj, ko kuma ka ce Racha, ƙaramin mutum sai babban ƙasar. Kawu, ni kaina ban san a ina ne ko kuma yaushe na haɗu da yarka ba, amma ta yi min.
Muleka India.
Kenan idan mace ta ƙi son ka zaka watsa mata ruwan batir ne a fuska ko yanka wuyanta zaka yi a cikin aji. Gaya min daga saman bene zaka jefo ta?
Ka zo don ka raina min hankali ne?
To me? Ko shela zaki wa duniya?
Ai ni bana magana da mutane akan ƙananun abubuwa irin haka.
Waye a cikin ku yake so ya fara mutuwa?
Wallahi na ji daɗi tun da kowa ko kin fahimta.
Za ka shigo gidanmu ka ce kana so na iye?
Shakka babu, ba kuma shiga zan yi kamar ɓarawo ba. Kofar gaba zan buge in shiga kamar jarumi, zan buge masu gadin ku kamar damusa ɗaya bayan ɗaya.
Daga Algaita Dub Studio.
Kai, ina kake dan babanka? Ba a zaga mun baba a zauna lafiya, kuma kowaye mutum zan iya kashe shi. Kafin rana yau ta sauka sai na kashe ka, ni kuma na ƙara maka har zuwa asubancin gobe. Kai, kai.
Muleka India.
Daga Chicago akwai wani rangila sarkin koyi da rawa yana nan zuwa. Wa ko ka zo ɗauka?
Kai muka zo ɗauka ka gani.
Mene? Ka ce kana son yar aiki? Kai haƙuri bana aiki a ɗakin tuzurai.
To amma me yasa ba za ki yi aiki wa tuzurai ba?
To ka taɓa ganin inda aka ba kura ajiyar nama?
Muleka India.
Daga Algaita Dub Studio.